Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan yi duba akan muhimman batutuwa kuma mu yi muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa, Malam Shamsu. Shiri ne da ke ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa, musamman idan babu cin mutunci ko zagi ko suka shaksiyar wani ko ɓata sunan wani da gangan. Haka zalika shiri ne da mukan yi godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya tun daga Najeriya, kamar da Chad da Nijar da Libya da Ghana da Burkina Faso da Cote d'Ivoire da Sierra Leone da Senegal, duka inda kuma duk inda har Chadi, inda duk aka sauraren mu da Hausa. Haka zalika muna wato mika jinjinan mu ta musamman ga mutanen Saudiya, Oman, haɗaɗɗar Daular Laraba, Kuwait da duk inda wato ake sauraren kuma shirinmu da Hausa.
Ko ina ne a cikin
Ko ina ne a cikin faɗin duniya, ba mu cire ko ina ba.
Allahu.
Shamsu, godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu, masu aikowa da tambayoyi da masu ba da shawara da masu yin gyara idan sun ga kuskure, haka zalika da masu yin ƙalubale, har da wato masu ɗan comment section masu zagi su Ahmad Makera kenan, duka mai muku fatan alkhairi. Ka san yayi balaguro. Yayi balaguro.
Zuwa.
Haka zalika Shamsu, muna godiya ta musamman ga ilahirin masu taimakawa don ganin shi wannan shirin ya zo ga mutane, masu tallafa mishi don ganin cewa ya tsaya da kafafuwansa.
Wannan gaskiya ne.
Wato musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau.
Na'am, na'am, na'am.
Da Alhaji Yahaya Baban Yara.
Baban Yara Sokoto.
Na Sokoto.
Baban Yara, baban manya.
Allah ya haɗa manya, baban 'yan kallo, baban 'yan dambe da makaɗa da kuma mu da mu 'yan jarida.
Yawa, da 'yan social media. Sosai.
Allah ya saka mishi da alkhairi. Haka zalika akwai Alhaji Sa'idu na garin Maiduguri, akwai wato Alhaji Ali Mai Zinari na Gwagwalada, duk da ina ga yana
Saudiya ko?
Yana Saudi Arabia wajen sauke wajen umara.
Allahu Akbar.
Ubangiji Allah ya sa a yi karɓaɓɓen ibada.
Amin, amin.
Shamsu, akwai Alhaji Ibrahim Kurfi, manajin daraktan kamfanin Katapores Global Synergy da ke garin Kano, Abuja da sauran sassan faɗin duniya, wanda yake samar da wato motoci, kayan furnitures, gidan abinci da kuma wato har gidan aski akwai na Katapores Global Synergy, wanda nan ba da daɗewa ba za mu kawo muku cikakken tallace-tallace da kuma promotion akan abubuwan da suke yi idan mun samu dama.
Har da kuma abinci. Insha Allah.
Kuma insha Allahu za ku ga Al'amin da rigar Grand Ambassador na ita wannan kamfani da yadda Rabbi Samawati. Muna yi masa fatan alkhairi, Alhaji Ibrahim.
Ya Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa zuciya alheri kuma.
To akwai Baba Ahmadu Gari mai mota, mai kamfanin motoci na garin Kaduna.
Allahu akbar.
Akwai wato Alhaji Yunusa mai agogon hannu Sokoto, akwai Alkasim da Usman Shagari, Shamsu.
Na'am, Alhaji Alkasim ina gaisuwa, haka zalika shi ma Usman Shagari da Na ji shi itmani tun waye da tun da aka rihe dambe wani na ma
Wannan gaskiya ne. A mun tattauna da Alkasim shekaran jiya, yau ma za mu tattauna da shi. Wallahi yau ne lokacin tattauna da shi. Usman Shagari, har Bashir mai gona yau za mu tattauna da shi da Allah.
Allah ya ƙara lafiya da sakara.
To haka zalika Shamsu, akwai mai gida na Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, shugaban ƙungiyar Gurma da ta kasa. Wato na yi kuskure da yawa wani lokaci, na daɗe ban gaisai ba cikin wannan shiri, kuma suna cikin tallafawa sosai muna kayan aiki.
Allahu Akbar. Sosai, ya kai kai kai, wannan bayan Allah sai dai Allah ya biya su inda ga harkar gargajiya ce.
To Shamsu, mutanen Kano gaba ɗaya bani cire kowa, kowa da kowa ina gaida shi.
Ba ma cirewa gaskiya. Kowa.
Amma kuma gun haɗin gara ina gaida Sanusi Coach da kuma Buba Kiski na garin Tudu. Shahararren ɗan dambe ne wanda ya dambe da Bello Jaka, ya ba ƙaramin ɗan dambe bane, don fa ya buge Buba Kiski, wallahi Buba ya yi ƙoƙari.
A to ba ne an buge shi ba, shi ya sani wannan mu ba za mu ce tun da an buge shi.
Ka san ya kashe Audu Dan Kirwa ko kuma Audu Dan Kirwa ya kashe?
A'a, shin tambaya na shine tambaya, ya za a yi awa mutum irin wannan kisa haka ce magana waya ƙoƙarin me ya buge mutum ga kannan mata ta yi wadda zai aura lokacin ko aure ba a yi ba kusa da wuri a buge shi hawan duniya yake kuma ka ce mutane ya yi ƙoƙari.
Shamsu, akwai Alhaji Hali Custom Sakkwato, shi ma ba tare da shi ba.
Na'am.
Amma dai kafin mu tsunduma cikin shiri, Shamsu, mutane sukan yi tambayoyi akan ya lamarin nan namu yake.
Babban yaya.
Wannan kanina ne, uwanmu guda ubanmu guda. Masu yawan tambaya ta, don Allah ku bari, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi.
Injin ɗaya nan
Injin ɗaya ne, jini ɗaya ne, kuma ko ga jinin mu duk blood group ɗin mu guda. A masu Mu biyar ne, kuma kowa yana aikin jarida.
Kuma mu biyar ne. Kowa yana aikin YouTube.
To saboda haka muna yi ma masoyanmu na faɗin duniya Fatan alkhairi.
Lalle ni kana hadda lokacin da Hajiya ta Madina take yi min wannan tambaya, na ji daɗi gare na sosai wallahi.
To ita ma na gaishe ta kyauta, dole in je Nijar ka a ce shirin ya koma na gaishe gaishen su.
Alhamdulillah. Na'am.
Alhaji Abdulmumin Soja na garin Difa, Allah ya saka ma da alkhairi, da shi da Alhaji na Salim Maradi, shi ma ina ga yau za mu tattauna da shi. Mai gida na Alhaji Lawal Funtuwa, shi ma ina gaishe. Cikin nishadi nake yau ka wanda ya gale na Shamsu. Masu buƙatar memory kuma suna iya mana tambaya. Lokacin da mun ka dakata cikin shi wannan shiri, mai muku alkawari za mu ɗan yi duba akan lamarin Dogon Ɗan Tagaye, wani sabon ɗan dambe, ko in ce wani matashin ɗan wasa wanda ya bullo a ɓangaren Jamus, kuma ya fara buge-buge, ya zo Sokoto, daga nan kuma sai aka ɗan daina ganin shi Na ɗan lokaci.
Na wannan lokaci.
To kuma can inda ya koma, yaƙin da ya yahi wanda ma ya na Sokoto yawa, Shamsu.
Yawwa.
Kasancewa can babu YouTube ne yadda shi ya sa ba a ga
Kuma kuma magana ta still ta ƙara fitowa na cewa lalle lalle akwai wurare daban wayanda idan nan kai dambe, lalle sunan ka ya fi fita.
To wannan gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Wannan gaskiya ne. Shamsu, ya aka ce Dogon Ɗan Tagaye, waye Dogon Ɗan Tagaye?
To Dogon Ɗan Tagaye yanzu dai matashi ɗan dambe ne wanda a daidai gwargwado yaron ya ba da mamaki sosai, saboda kamar yadda aka yi Bahagon Umaru, shi ma wannan yaron lokacin da ya zo gidan damben Sokoto, the same time abin da ya faru kenan, sai da bai biya kuɗi ya shiga. Da ya biya kuɗi ya shiga rana ta ɗaya, ta biyu, ba zan manta ba, shi Tambuwal ya manta saboda mi? Saboda lokacin walakanci mai yaron bai san shi ba. Da aka zo sai ya ga yaro na dambe da Bahagon Umaru, Bahagon Umaru ba wannan ba.
Babban.
Akwai ɗaya.
Babban.
Eh. Yana dambe da shi, ya ga yaro ya kafa ya hannu, ya ga ya kore mutum ba ji babu gani. Aka zo kuma still aka a lokacin da Bahagon Umaru ba a tunanin ma, a lokacin tunanin ake in ba irin su Alasan ba su waye, ba mai APC ɗin Bahagon Umaru. Sai yaron nan kuma ya zo ya damben da Bahagon Umaru ɗayan, shi kuma dogo matashi wanda kenan yanzu, wanda shi ma damben ya ƙayatar kuma gaban shi mai gidan.
Gaskiya ne.
A lokacin har ya fara dibin cewa lalle ga 'yan dambe sun samu lokacin wanda wata matsala ta shiga tsakani, wadda kuma ba tonon asiri ne ba, matsala ce ba, rayuwa duk tana haɗe da jarabawa na kuɗin motar su da ba su samu ba da sauransu, inda suka bar gari, wanda a cikin ikon Allah sun jima ba su nan. Ba zan manta ba lokacin, kai faɗi zan yi kawai.
A'a.
A'a, sai na faɗi.
Shamsu ba.
Ba zan manta ba lokacin Bahagon Umaru yana buge-buge Sokoto. Da daddare na koma gida na kira Dogon Ɗan Tagaye, Dogon Shashaf, sai na ce mai kai ka koma ƙauye kana dambe, ba mai sanin kana yi. Mai gida, in yau kace yanzu zan zo. Wanda mun yi magana, ba zan manta ba, kai ranar da kace mai ka zo, to ina tunanin kyautata ton nan garin ya kwana, saboda dama yaron ka ne.
Kusan saboda in kan lura kuɗi ne an kasa 50,000 watan su guda Lokacin shi mai gidan dambe ya gito kusa ga shi Coach Sanusi na Goma Ɗangara, ya ce duk gura uba ku in kun kasa.
Wanda ya bige Bahagon Umaru. Ya ce mu, ya ce
Sai Coach Sanusi, ban manta, ya ce ba a yi mana haka.
Ba a yi mana haka na,
Shi an riƙe da gidanka, in mun ka taba shi mun lalata damben Sakkwato.
Ya zo ya ce shagon ni banza.
Ya ce Ya ce duk ƙarya ta kuka yi, in kuna da wanda ka iya kawo shi ku kawo. To dai ta ƙarƙashin ƙasa dai duk yadda aka yi dai shi Dogon Ɗan Tagaye Yana Dogon Shashaf.
To Dogon Shashaf Ɗan Tagaye ya zo. Yana Dogon Shashaf ya zo. A da ya zo sai suka yi wani dambe da Saka rana. Tambuwal sai ya gani. To amma ana cikin damben ya fita. Aka zo kwatsam sai ranar da aka yi ma Bello Oscar haihuwa da safe. Aka je damben safe, ba zan manta ba, suka ƙara damben nan da Sakago. Wanda abin ya ɗaure ma Tambuwal kai fiye da yadda kowa ke tunani. Saboda shi ya gare mutum na dambe da Sakago haka nan. Duba da Sakago mugu mugun cin dukan da ke gare shi.
Wannan gaskiya ne.
Wanda tun can yake tambaya ta waye wannan, nace mai yaron Alamin ne yayi, yaron mu ne. Ya ce to shikenan, shikenan, a ɗaya bai magana. Aka zo, ba zan manta ba, an tara kiɗin Bahagon Umaru. Duk wanda ke nan wuraren along that side, duk wanda ke ɓangaren Jamus abokanan dambe ne, wallahi babu wanda bai bige ba.
Ya kashe.
Haka zalika Gurumada.
Kwarai, kuma babu Babu wanda ya nuna zai yi.
Haka zalika Kudu. Ba wanda ya nuna zai yi, aka yi ihu.
Ya za gaskiya.
Ko ina cikin fili ya ɗauka, in gaya ma. Kwatsam na juyo muka haɗa ido da yaro, sai na ce mai kaje a kama shi, diba ya ce babu kowa kuma na kuna tsaye. Yayya haka ya zo ya shiga ya koma can. Tambola ya zo sai yana dube dube can, yana hango shi ba, ya ce kai zo. Yana abin nan sai yaron kafin Tambola ma ya ce mai komai, sai yan Bagon Umaru ya ce aje.
Eh, ya ce yana yi su.
Suka je. To ni dai wani babban abun mamaki a lokacin, Aminu, shine a da aka taka damben, wani confidence da ga shi Tambuwal na daga yaron shi ya fi ɗaure min kai ma.
Gaskiya ne.
Yayin da yake faɗa cewa kowannen su jarumi ne, kowannen su kaza kaza kaza. To, ka san kaddara ita zo, aka zo a
Kada in manta, gaisuwa ta musamman ga Kilima mai fara Sokoto.
Mai fara Sokoto.
To, mu je.
Yawa. Aka zagayo.
Na'am.
Aka zo aka je a sha ruwa.
Gaskiya ne.
Ya zo ya zuba na ka san dina ma samaki hawa na yake ni. Ko na yi abu ko ban yi ba. Sai shi ko Sanusi ke ce mai, kai, idan kana tsoron ka faɗi, wallahi ba ka taɓa dambe. Na rantse da Allah in ka sa ranka za ka bige da ka ta bige shi za ka yaron ya koma. Wanda dai aka ƙara kora shi. Wanda ba zan mance ba sai da aka can ɓangaren Baba Dan Moyi. To a nan ne fa da aka dace shi, shi wanda ya kawo kafa, duk wanda ya kalli bidiyon ai har yau yana ji. Tambola yana cewa a'a a'a, ka san shigar da za ka yi. Kowa ya mai hissai.
Kwarai.
Yayin da Bahagon Umaru ya gama auna duk wannan yaron duniya da kowa zai yi dambe. Banda ma ne da baga bayan ga yanzu gaskiya. Amma dai a lokacin da kowa zai yi dambe, ni ina da haufi tahiya zai yi, wallahi babu wanda ya sai hana mai Wallahi da ya taso da ya je.
In dai ya lissafa ya ce tahiya za shi La ilaha illa Ko jirgin ƙasa ya taho sai sun haɗu da shi wurin
Da ya taso da ya je.
Shi sai ya tai ba daidai ba.
Da dogon shasha, wallahi daidai yake ya auna ni ya tafi. Na rantsa da Allah da dogon shashabe ya same shi.
Bahagon Umaru fa yaro na ne. Ka hasa.
A'a, ai wannan ba cin mutunci ne ba, bayani ne game da dogon shashabe.
Ce ya tafi ba daidai ba. Ina jin ka.
Na to ai ga ka da gaskiya.
To.
Billahi alladhi da dogon shashabe ya same shi, yaron nan da ya faɗi. Billahi alladhi la ilaha illa huwa na ya mutu. Saboda ni dai na ga mutum ya san kare haka ya je ya baje. Ni dai ban dama ban cika ganin faduwar shi ba ne.
Gaskiya bai faɗuwa da yawa.
Bai faɗuwa da yawa.
Tunda Bahagon na Aliyu ya kase Babu wanda
Ya bige shi bai sake faɗuwa ba. Wanda kuma sai da ya kisa ɗaɗɗai har 19 cikin gidan nan.
Kwarai.
Kowa ya sani 19 ba a bige shi ba.
Sai da ya kisa. Ba a
Aka aza naira 50,000 sun daɗe ba a ci su wallahi.
Wata su guda babu wanda ya ci.
Babu wanda ya ci su dogon a samu sun taho.
Yaran nan- Eh, daga mai biyu sai mai
Lawalin alƙanan Bello na daga cikin an damben da zan ce a farko shi Bahagon Umaru ma dan cika shika yaron ki. Amma sai da Bahagon Umaru wallahi ya bige shi, yanzu aka kisan yana na yi.
Za mu sa lambar Ikilima mai fara ga tsaftatatatta, bari in yi mata talla.
Wanda da aka gama
Duk mai buƙatar fara tsaftatatta, to za mu ba da lambar Ikilima mai fara, za ka samu fara mai tsafta insha Allah. Ga san dole yi magana.
Da ya buga na rantsi da Allah Aminu, abin da ya bani mamaki.
Gaskiya.
Wanda yaron ya samu alkhairi ranar nan ko kuɗin abinci bai tsaya karɓa ba.
Bai tsaya ya karɓa ba, wucewa ta yi. Ni ma ina tambaya wai ina yaro na. Yaro a ce ya haye mashin da shi.
Yaro ya ga tashi hankali ta ko ina kuɗi ne to.
Gaskiya ne.
Aka zo the next day yaro na aka zo aka tada shi dambe, aka tada shi ba dan bai fito ba ranar. Aka tada shi dambe sai gashi ya zo kuma still ya samu alkhairi na ya fi na ranar farko.
Ya yi na ranar kuma ga 50,000 ɗin da wani ya bashi kyauta ranar.
Duk wanda cewa shi mai gidan nan ya ce zai sa 50,000, amma bayan kisan sai yake nuna kawai yayi ne saboda ya samu jarumi.
Eh, gaskiya ne.
Wanda ya san idan wanda ya zo ya bige Bahagon Umar zai samu.
An dai ci kuɗi ne kaji. Kai, an ci kuɗi ne dai bai ba su
To to ya ki badawa shikenan.
Ya ci kuɗi ne wallahi.
Ya ki badawa. Wani ya ce to 50,000 ɗin da an alƙawari gashi.
Eh, ƙwarai da gaske.
To daga nan ne ba Aminu.
Daga nan ne.
Ya zama na abin wa wasu.
Gaskiya.
Aka zo yaron kuma Allah subhanahu wataala ya mai wani nasibi na. Sai ya zo sai irin dogon carki, ka duba irin kashin da ya riga zuwa yana wasu.
Don da na da faɗin suna in ce Bahagon Dogon Carki ko?
Eh.
Na'am.
Saboda tsabar tashin hankali.
Ya koma Dogon Bahago Mai Takwasara wannan lokaci.
Yayi ma Garko Hudu wani mangare wanda ina ganin in ba irin mutum ɗaya na ga irin mangaren nan wanda Alasan ya yi ma Dani Kano.
Garko Hudu.
Ba Garko Hudu ba, sorry. Shagon Buda. Shagon Buda. Eh, Shagon Buda.
Ai kafin shi kashe Shagon Buda ai sai da ya kashe Abba.
Abba Shagon Bahagon Alkawo ne. Ya kisa na farko ba?
Sai da Eh.
Saboda na biyu din da ya ma Abba. Shi wannan shi ke shi kamar an ɗauke gawa ne.
Eh, kuma sai da ya ma Shagon Soja kisa biyu ba.
Kisa biyu.
Bahagon Soja kisa.
Bahagon Soja, lokacin da Bahagon Soja ya zo. Kuma ka san wanda ya bige rana nan, Dogon Musan Kaduna ɗin nan. Wanda kuma wannan yaro ne dan damben da duniya babu ta san shi, kuma kowa san abokan damben shi.
Kwarai da gaske.
Ya zo ya bige shi, amma the next day kuma sai da ya so mata dogon ɗan tagaye wanda lokacin ya yi ƙoƙari, wannan yaron yana dambe sosai, Shagon Bahagon Alka'oji.
Abba ba?
Eh, ya so da dogon ɗan tagaye wanda a gujeje bayan fili aka riga shi. Da aka dawo kuma da ya mai wani kisa, ni kuma wallahi duk inda rayuwa ta take sai da duk kai sai da na ɗimauce ba.
Gaskiya Abba ya kasu.
Yaron na Aminu, tun daga nan yaron na ya zama na bala'i.
Eh, kuma
Ba zan mance mun je Argungu.
A'a, ba kahin na ai sai da ya kashi Faisal Shagon
Ya buge Shagon Dogon Auta.
Sun yi uwar waci da shi da Shagon na Dada.
Bayan dawowa mu ne.
Eh, bayan dawo.
Bayan dawowa mu ne. Ai can Argungu sun yi dambe da Bahagon Buma, wanda shi ya bige shi, in kana iya tana shi Bahagon Buma.
Eh, shi ya fara buge shi.
To aka zo can sun yi damben a can, wanda a ranar Bahagon Buma bai sha da daɗi ba. Aka dawo nan suka zo suka yi dambe da Shagon na Dada, wanda yaron
yaron ne na farko ai da duk Shagon Jango sun kai.
Shagon Jango, Shagon Jango, Shagon Jango su.
Yana jira ne da ma ya yi ma Bahagon Umar wannan kisa. Dama shi ma yana son shi lwatsa.
sosai daman Sosai daman kuma ka san tsakanin su uku nan, Bahagon Umaru, Bahagon Buma da Shagon Jango, duk wanda ka buga, wanda kuma duk wanda ya shiga tsakanin su yakan dan samu matsala banda dan Zakalkala.
Eh, duk wanda ka taba Eh, dan Duk ya buge uku gaskiya.
Shi kan da ya buge uku din. To aka zo ranar da yaron nan ya dambe da Shagon Jango.
To shi Silaka ban sani ba.
Tun daga yaron nan na ce A ban taba gani ba gaskiya.
ban sani ba. Eh, ina ga Silaka
Duk in dai na gani na in dai an yi, insha Allah sai na kowace faɗuwa ce.
To.
Aka zo kaga ya zo ya dambe da shi Shagon Jango. Ga yadda damben na ya ƙare ranar nan, kai tsaye na ce to tsaya. Lalle yaron nan jarumin da ake dubin zai kai. Yaron nan fa zai kai.
Gaskiya ne.
Aka zo ya yi dambe da Shagon na Dada ɗin. The same thing. To da ƙarshe dai babu mamaki sai da aka haɗa shi dambe da Autan Fbet.
Gaskiya ne.
Wanda tun daga lokacin da tabbatar da wannan yaron ya san inda ya yi. Akwai abin da ake wa ɗan dambe. Wanda idan ka zo kai ƙoƙarin hanawa za ka ce son rai ne.
Gaskiya ne Shamsu.
Wanda wannan abin yana daga cikin abin da ya ci Dogon Ɗan Tagayi at that time ya banna daman mutane kuma suna tsorata matasan 'yan dambe in za su zo, musamman da cewa ai in ai Sokoto ai dan 'yan kallo ma suke buge mutum, duk bala'in da kake sai an yi ma kaza, ana iya halaka ka, ana iya wannan.
Gaskiya ne.
To wanda wasu abubuwa suka biyo baya waɗanda dai gaskiya akan daidai ba daidai suke ba.
Haka ne.
Idan aka ce matashin ɗan dambe yau yana tashi, ya zo yana ɗan wani ƙoƙari wanda ake ganin ai zai kai wani wuri.
Gaskiya ne.
To abin da ya kamata a bashi dama, amma yau mutum in ya dambe da Autan Fbet, ka ce kai tsaye kuma magana ta gaba, kawai ka ɗauko Garkuwar Kurma ka haɗa shi, ka ɗauko Bahagon Zayyano ka haɗa shi, Dogon Bahagon Zayyano. Wanda kuma wa'annan su 'yan damben a duniya yanzu, Dogon Bahagon Zayyano na sa shi a layin manya. Babu wani ɗan dambe ɗaya na kaf Najeriya wanda Dogon Bahagon Zayyano bai iya bige shi.
Wallahi babu shi.
To sai aka ɗauko shi aka haɗa shi. Garkuwar Kurma ya zo ya bige shi, kada yanayin kisan.
Na gani.
Da tsoro. Haka zalika Dogon Bahagon Zayyano ya zo ya bige shi, kuma kowa na ganin da tsoro.
Kowa ya san da tsoro ya
Da tsoro ne, don ko yanzu za a ga tsoro ne. Aka zo still sai da wannan ma Dogon Bahagon Soja ya zo ya bige shi, wanda dalilin wannan abin sai kama taɓa yaron. Dama kuma ga maganar da Sakkwata suke da ke ce ma mutum ai an nemo ka, ko kuma ai an sanyo ka gaba sai ai ma kisa biye, yanzu za a bari ka huta da sauransu.
Wannan
Wanda yasa ya bar garin ya ɗan ɗaga magani, wanda lokacin ne aka ji Dogon Ɗan Taga ya shiru.
An ka ji shiru, ashe ya wuce Rara.
Ashe ya wuce Rara, kuma Rara ɗin can da ya je ya zama ɗan tashen da duk wani matashi da ya zo nan gidan damben nan na Sokoto ya yi dambe da su a yi kullum da sauransu, idan ya je can babu wanda yaron nan bai bige ba.
Babu.
Amma me yasa ba a sani ba?
Saboda babu.
Saboda babu YouTube can ɓangarorin enough, kuma ba gidan dambe ne wanda za a ce duniya ta sa ido tana kallo ba misali. Tunda ai kaga damben Argungu daidai gwargwado, duk yadda aka yi ko dambe afkar ne kaga yana a zo shayi. To shi yasa ana kan dubawa. To don haka gaskiya shi dai Dogon Ɗan Tagaye abin da ya sa ya bar Sokoto kenan, wanda kuma inda ya je yana so mutane su sani bannar da ya yi ko kwatatta ma bai Sokoto ba.
Wallahi Ya ai dab da a Dab da za a yi kamun kihi ya je Argungu.
wannan ƙoƙarin da ya yi. Ya ajiye tarihin. Ya je Argungu.
Eh, bayan an yi final din Yahaya da Sha'aban, wanda Allah ya ba Sha'aban nasara. To a wannan ya je radda ya je kisa biyu cikin Argungu.
Sosai kowa ya gani ai.
To abin da ya sa kuma ya bar Argungun, an gama kamun kihi sai ake cewa ba a gama mayan shi ba, don mayan shi ya zo kamun kihi. Sai ya je, to daga sun ka haɗu da mayan shi tasha, sai ya ce to mu wuce dai gida, tun da dai dama dai jibi za a shiga.
Amma dai yanzu kam.
Yanzu dai insha Allah dai zai dawo Sakko, zai zo Sakko, zai zo Kano.
Ya dawo. Wanda Babban abin birgewa ne ai nake son wani saboda wani ɗan Kano jiya ya mun magana cewa zo nan kaza kaza akwai jirin da zarar sai na ce wannan ba ina ne ba.
To a taƙaice dai Shamsu. saboda Kila ma in ya je can kuma ya koma kila ko Garkuwa Autan Mamman ko wani. Saboda albishirin da za a ba mutane, idan ya je zai yi training ne tare da Autan Mamman ƙarƙashin jagorancin Autan Mamman da Ɗan Liti su biyu. So to duk wanda ya samu waɗanda su biyu a matsayin masu yi mai training, to ai ya gama sai in dai bai da zuciyar dambe.
Allah ya sa mu dace. Ai, ya ƙare. Ai, ya ƙare. Ko zuciya ke bai da sai ya yi ta.
To, Shamsu, da muna yin wannan magana, Wato kafin mu shiga feji na gaba na abin da muke, tun da mun raba biyu yau.
Insha Allah. Na'am, to sosai.
Za mu shiga hasashen waɗanne dambe ya kamata ake hasashen za a yi wannan shekara, kila waɗanda ba a taɓa yin su ba za su abin nan, a kila kuma da dambe wasu waɗanda sun ka kwana waɗanda za a maimaita da sauransu. Su waɗannan za mu shige su amma sai gobe. Yau za mu yi wasu 'yan maganganu guda biyu, Malam Shamsu. Yayin da ake ganin kila Jamus a Alasan kila ya yi kasa, shine ake ganin ɗan tashi, ake ga wasu suke ganin ya yi kasa don da bani cikinsu. Na san cewa dai 'yan matsaloli ne, kuma in an gyara komai zai daidaita. Wasu suke ganin arewa ƙasa take yi ba sama ba. A cikin wannan azumi mun ga wani yunkuri na shi mai gidan damben jihar Kano, a Mamman Bashar Ɗanliti, wanda so ba so nake faɗin maudu'in da zan tattauna da Ɗanliti in na je Kano ba, saboda na sha faɗin maudu'i ko da nake zuwa wani ya zo ya yi mai raga-raga.
To bai ɓoye. Wallahi ka ɓoye. Na rantsa da Allah.
Zan da yi wannan magana da shi, amma yanzu.
Na'am.
Na ga ana training ɗin Ramadan Garba Ramadan, Shamsu.
Na'am.
Wanda da shi ne wani ɗan madubin 'yan kallon arewa. Shi ne abin bugun gabansu, shi ne abin alfaharinsu. Ramadan Garba na ga ana ba shi training har da irin kayan training na ƙasar Turai.
Sosai.
Da zumman mai da shi ya dawo ga dangadan. Amma wasu suna cewa ba ka yin lokacin ka kai na wani. Wasu suna ganin a'a, Ramadan ma lokacin nashi bai ƙare ba. Maganganu dai daban-daban. Ya kake ganin wannan yunkurin na Mamman Bashar Ɗanliti na maido da Ramadan?
Wannan yunkurin mai kyau ne. Mai kyau ne.
Haka tana cimma ruwa kuwai?
Sosai, idan dai har abu guda ya faru. To ni ina da assurance na cewa Ramadan zai iya mayan abin da ya fi wanda ya baro.
To.
Saboda zan tambaye ka, a shekaru misali na dambe da na haihuwa da kazantuwa, Ramadan ya girmi ya kai tsara Autan Mamman misali?
Bai ina bai.
To Autan Mamman har yau ka duba ya zaƙin da Autan Mamman ke yi.
Gaskiya ne.
To lalle ni ina tabbacin Ramadan abu ɗaya inda ya gyara shi. Wanda ni ina kyautata mai zato, saboda mafi yawan lokuta idan ana tattaunawa daidai gwargwado, za ka ga Ramadan yi mafi yawan magana shi zai ce abin da Allah ya kaddara. Ka san kana taka, Allah na tashi.
Gaskiya
To duk wata matsala idan kana tunaninta, kakkai tunanin za ka iya magance maka kanka ita.
Gaskiya ne.
Ramadan idan aka ce yau ya dawo dambe, ya shigo gidan dambe.
Haka yake.
Ramadan idan kun taka dambe, ka daina yadda kake da ka je hannunka ka bige mutum. Ka ci gaba da haka, ka daina magana tsoron duka saboda maybe hannu kai ya tashi ko wani abu. Kuma ina kyautata haka saboda mi? Saboda kalar training din na ga Ramadan na yi.
Gaskiya ne.
Sannan abu biyu, Ramadan ya ƙara ƙarfi. Ramadan ya ƙara girma.
Rage ƙarfi ko ya ƙara Shamsu, Duk abin da ka bar shi da sati guda fa ya bakka da wata ko ƙarfi ne.
Ya ƙara. Ya ƙara ƙarfi. Ƙarfin da nake cewa ya ƙara shi ne.
Ni tumbi ni ga ɗan nan nawa yayi.
Lafiya kenan ai da nake faɗa.
Tumbi lafiya ne?
Sosai.
A ba lafiya ba ne.
Na rantsa da Allah idan bai can abin ƙwarai ba da za a yi wannan tumbin.
Amma tumbin na ga training inda ake kuma ya fara ragewa.
Yo ai dama shi yasa nake ce ma lafiya ce. Ai shi yasa kaji na ce ma lafiya.
Kada yan dambe su samu cikin ɗanɗan.
Lafiya.
Su yi ta bugu ne lutuf lut.
A'a, ai cikin ya tafi shi ma ai. Daidai gwargwado yana na yana riɓilin. Lafiya ce ya samu. Ai ga yaron shi nan da ya zo nan. Misali ba haka Ramadan.
Gaskiya ne.
Ya zo nan. Amma yanzu fa alhamdulillah.
Insha Allah ya
To shi ma haka. Wanda kuma ni dai abin da na sani da tsalli da kuma kalar training ɗin da na ga ana ba Ramadan. Na rantsi da Allah har yanzu ina kyautata har yau. Har yau uban fada bai ƙare ba. Yanzu ma yanzu uban fada zan ce zai click online ne. Da Hausa ina nihin cewa kawai zai ci gaba da daga inda ya tsaya. Amma matsalar nan kwara ɗaya ta cewa zai cire tsoro ya riƙa kai duka da hannun shi.
A taƙaice
Kuma training ɗin da dai na ga yana yi yanzu ba zai ji tsoron duka ba. Da haka ni dai surely ina da wannan believing ɗin a rayuwata, na ga alamu wanda ya faɗa is a very hard working man, Ɗan Liti, wanda kuka so kuka ki ana magana ta sanin dambe da ci gaban dambe da modernizing na harkar dambe yanzu. To sai dai wani ya nemi na biyu ba dai na ɗaya ba.
To Shamsu, ina da tambaya dangane da shi wannan lamarin na yunkurin dawo da shi Ramadan Garba Ramadan, Shamsu.
Na'am.
Akwai matasan 'yan dambe wayanda shi Ɗan Liti ya zauna ya yi hirarraki ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
Na'am.
Cewa su yanzu burin su tasto da wasu matasa. Yana ganin kamar set ɗin su Ramadan ya kusa karewa ne da dai sauransu. Me yasa ba mu ga misali an ɗauko cikin wasu matasan nan, misali an ce gashi wani ana ba shi irin wannan ƙwarin gwiwa da wannan training ɗin ba wanda ake ba Ramadan, kasancewar Ramadan shi ba tabbas ne gare shi ba?
To, abin da ke so in gaya ma, ko maganganun da ɗan Liti yake.
Na'am.
Akwai wasu maganganu da yake wanda na san duk barazana ce wallahi.
Ni ɗan Liti?
Sosai.
Ni a barazanar da ya kai?
A duniyar dambe, idan aka ce dambe yau, matashi ba zai tasiri, wallahi manya zai bugu sannan ya tasiri.
Na'am.
A magana issue na cewa Ramadan na da abin da idan dai zai dawo yadda yake da yanzu, in auna ma. Duk wanda zai zo ya bige Ramadan, misali, ai abu ne mana alfahari gare shi, kuma ƙarin suna ne gare shi.
Gaskiya ne.
Dogon Dogo, ai ya suna ko ina.
Ya yi dogo, ya yi.
Wallahi tallahi farin jinin Dogo bai fito gaba ɗaya ba. Ya fito gaba ɗaya farin jinin Dogo, kaga ya je gidan dambe ta ko ina ihu ake. Sai kisan nan biyu da yawa ma Allah sanar gare shi. Saboda mi? Saboda su suka tabbatar da cewa jaruntaka jarumi din ne. To da haka dole dole su wa'annan magana ɗin su ya ƙare.
Su
A dai haɗa su a zo a yi. Cikin matasan da aka zo da su, Allah ka san dama shi ke hidda mai wanda zai tasiri. Amma cewa ai za mu aje su wane, wai matasa za mu taro, wannan barazana ɗaya ce.
Ta.
Barazana kawai ce wannan.
Kai kana ganin barazana ce kawai?
Barazana ce.
Shin mata ai to in ka diba kusa gare su akwai Jigawa, akwai Daura, dukansu suna samar da manya-manyan matasan irin.
To in ka ce haka nan, kai baka yi su ba. Kai dan dambe nawa ke ƙarƙashin ka yanzu? Wayanda yaran matasan yan dambe ne sun kai guda 50.
Sun yi.
Dambe ke ba su da?
Suna da dambe.
Amma me zai sa su je? Saboda sai sun zo an haɗa su da wayannan manyan, sannan ne za su yi abin da sunansu zai fita. Ka zance da ke ko?
Gaskiya ne.
Ba a san su ba yanzu.
Gaskiya ne.
Idan aka ce Bahagon Shagon Bahagon Fala ya bar Sokoto, misali ne nake ma.
Haka.
Ya je inda zai dambe, ga Alasa a wurin, ga Dogon Dogo a wurin, ga Bahagon, ga Junior Ramadan, ga Ayi Kullum, ga Silaka, ai duk tare ne ake nan wurin. Ni na gaya ma wata ɗaya sai Bahagon Fala ya ba kowa mamaki. Haka zalika.
Shi Shagon Bahagon Fala?
Sosai. Idan za a zo da Dogon Alasan Da abin inta.
Da abin inda.
Yau Dogon Alasan sai a ce bari a mai da Dogon Alasan autan Mamman ba shi training. Wallahi cikin yan damben nan baka samu wanda ke iya dambe. Ga hannu amma me aka rasa? Ƙwarewa. Wanda za ka ga ya tara kari, yana da tsayi. Ya tara kari, amma kuma karin bai da bayya amfanin da ya kamata a ce yayi. Wanda shi kuma wannan ina ke samuwa? Sai an zo an zauna ne an ba ɗan dambe training. To wanda ina tabbacin Ramadan, autan ɗan Banza, autan Mamman. To duniya inda za a je akan cewa hannunka na kari yayi daidai, kauce ma duka, duk duniya babu irin autan ɗan Banza. Iya kauce ma duka.
Haka ne.
A wannan lokaci kuma in ka cire autan ɗan Banza ka jaya kowa a kullum shine sai. To idan a ce yau autan Mamma ya zo ya koya ma shi ya training ɗin Dogon Alasan ko Dogon ɗan Tagaye, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Kuma ya
Wallahi za a sha mamaki.
Ko yaron nan na mai jan wando, autan abin inda ƙaramin wannan mai jan wando wanda ya kashe mai sallah.
La haula wala quwwata illa billah. Duk ba a san su ba. Me yasa?
Ga shagon Sanusi.
Ga shagon Sanusi.
Wallahi ga Bahagon Al'amin.
Yanzu
Shi ba gana shagon jawaya, shi wani dan dambe ne a tafi Kano.
Shi ma wallahi shi ma Kano ba san shi ba.
Wallahi wallahi su Hamisu injiniya, ga sako nan zan kawo, zan turo muku. Su sako su Hamisu injiniya. Wallahi yaron nan ku riƙe shi da hannu biyu. Da sha dogon dan tagayen nan da wannan yaro na nan shagon jawaya ya kani ne. Eh, dan shi.
Hai malam.
Ku riƙe yaran.
Akwai dambe Wallahi.
Ku riƙe yaran nan.
Wallahi dambe Kano su sani. Akwai dambe.
Ku riƙe yaran nan, dogon ɗan tagaye da shagon jawaya. Hamisu Kano kana jina. Ɗan Liti kana jina. Ko ba gaskiya ba? Nura sakatare kana jina.
Gaskiya ne mana. Wallahi gaskiya ne.
Yawa Abu Gadala yana jina.
To.
Duk kuna jina, Rabson makiɗin su kana jina. Da shagon jawaya da dogon ɗan tagaye.
Ni zan ba da kuma ga ka dai da Sanin Kurna da Roget.
Eh, da Sani yaro.
Da yaron ma.
Ku kula da yaran. Wallahi asset ne gare ku.
Za ku sha mamaki amma ne
Daga baya zan tarerayo Dogon Alasan da abun inda da Shagon Bahagon Fala in sake turo muku.
Za su da sun zo sai su rai shago ne da taro da addu'a ne.
To shan nan za mu dakata cikin wannan shiri.
Magana minti 2 dai.
Eh, ya kamata dai mu wace magana.
Tasu Ali.
A'a, wannan gobe maudu'i ne mai zaman kan za mu tattauna mu ga irin illar hitowar 'yan dambe ga social media, mai da martani da suka junansu, waɗanda ya kamata a ce kawo yanzu an yi ma wannan matsala.
Idan ana wani
Saboda gaskiya tsakanin da Allah, abubuwan da suke faruwa yanzu, irin kalaman da 'yan dambe ke yi ga junansu, tsakani da Allah, tsakani da Allah babu kyautawa ciki. Gobe za mu yi magana kan wannan, Shamsu, cikakka.
Insha Allah.
Ita ce mabudinmu na gobe, kuma za mu duba.
Dan na san mutane duk kullun tun jiya abin da suke dubi a mai magana, mai magana, mai magana.
To
To kuma maganar da za mu yi gobe, Allah ya sa muna raye, ba wai wani za mu cin mutunci ba.
Eh, za mu dai cikakka kuma za mu ba da shawarwari mu ga abin da ya kamata.
Allah ya sa dai muna raye.
Shamsu, mun gode da ka ba mu dama.
Na gode sosai, kuma yana yi ma kowa barka da shan ruwa.
A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kai tsaye, musamman Abdulrahman Runi mai ɗaukar mu hoto a daidai wannan lokaci, ga Mujahid, sai kuma Hajiya Ikilima mai fara wadda ta tallafa don kawo muku wannan shiri na yau.
Allah ya taimaka. Ga Mujahid.
Ni Alamin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.